A bar san kowa mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Ki amfani da abin da na faɗa miki, insha Allahu za ki ga sauyi.
Na gode Anti Rukayya, zan yi, amma dai ya aka yi kika san su haka?
Saboda ni ma'abociyar karanta littattafai ce, a cikin littattafan ma na fi karanta na soyayya.
Ummi! Ummi! Ummi!
Kin yi mamakin gani na ko? Ai bari ki jin gaya miki, ni da kike gani na nan babu wani waje da za a kai ni ban fito ba. Kabari ne kaɗai za a kai ni ba zan iya fitowa da kaina ba. Amma daga ke da ƙawarki da dukkanin wanda ya baki goyon baya, ku saurari fitowa ta.
Me ka taka? Me kake da shi? Ka saisaita maganganunka don duk abin da kake tunanin za ka yi to ina shirye da shi.
Da ke da 'yan uwanki, ku saurari dawowa ta, kin ji ko?
Hello Yusuf, an yanka ta tashi. Wa alaikum salam.
Alhaji, ina son magana da kai.
Ina jin ki.
Magana ce akan Umar. Game da yarinyar nan da ya ce yana so. Ban ga dalilin da ya sa ka ce zai auri yarinyar nan ba. Ko ni ban ga laifin yarinyar ba ai.
Ni kuma a matsayina na mahaifinsa, na ce ba zai aure ta ba, kuma na gama yanke hukunci ne a kai. Kar ki manta cewar Bahaushe ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya taka tsauni ba zai hango ba. Hajiya, har ke abin da na hango ba ki isa ki hango shi ba. Ni na san me na gani, don haka Umar ba zai aure ta ba, ya tafi ya je ya nemi kowace irin yarinya ce.
To yanzu tun da ka ce ba zai aure ta ba, kai wa kake so ya aura? Sannan har ila yau Faɗa min hujja guda ɗaya da zan gaya wa yaron nan wanda hankalinsa zai kwanta ga dalilin da yasa ba ka son yarinyar nan, ba ka son ya aure ta. Hankalinsa ya kwanta.
Hajiya, ki za ki zo ne wai ki tsiye mini ki ce wai har sai na gaya miki abu. Yaron nan ɗana ne, kuma ba zan yi abin da zai cuce shi ba. Kuma ba ki isa ki ce za ki canza min ra'ayi akan wani decision da na yanke ba. Don haka yaron nan ga 'yan mata nan a gari, ko 'yar waye ke so zan bugi ƙirji in je in nema masa aurenta, amma wannan na riga na yanke hukuncin cewar ba zai neme ta ba ko ba zai aure ta ba.
Ka tsaurara wa yaron nan. Kuma yarinyar nan da ya ce yana so yarinya ce mai hankali mai tarbiyya. Ya kamata ka gane cewa ɗanka ne, shi ma yana da haƙƙi a kanmu. Ka sassauta masa, ka sassauta masa Alhaji.
Na ji, na riga na yanke, Umaru ba zai auri wannan yarinyar ba.
Shikenan. Na ji. Ni a kullum ina taya shi da addu'a. Allah Ubangiji masa zaɓi mafi alkhairi.
Allahumma amin.
Gaba ɗaya na kasa gane mai Ummi take nufi. Na ba ta tsawon lokaci ta kawo min mijin da za ta aura. Amma har yanzu ta yi burus da magana.
Haba yayan Ummi, a gani na fa shi aure shi yake da hurumin samar da kowane ɗan adam, mace ko namiji. Bai kamata ka yi ƙoƙarin ganin ka takura mata ba sai ta fitar da miji a yanzu ba. Domin kuwa shi lamari na aure yana buƙatar a bi shi a sannu.
Wani irin magana kike haka? Wani irin lokaci ne ban baiwa Ummi ba? Tun yaushe ne mata magana akan haka?
Ka yi haƙuri, mun yi magana da ita kuma ta tabbatar min da cewar akwai wanda take so kuma tana dab da gabatar maka da shi.
A'a Hauwa'u, har an fara wankin ne? To. To ai ke ma sai ki ta barin kaya sai sun yi yawa sannan zaki ce zaki wanke. Mm? Dama zuwa ne in same ki wai mu ɗan yi akwai magana da nake so mu yi da ke.
Magana?
Eh. Bismillahi Allah. To kin ga dai Hauwa'u na ji sauƙi ko? Yanzu ina duk abubuwan da ya kamata. Don sai ki shirya sai ki koma gidan aikinki. Abin da ya kamata kenan.
Ni gaskiya ba zan koma aiki ba.
A'a, ko meye dalili? Me dalilin da yasa ba za ki koma ba? Kuma ina miki magana shikenan daga faɗan cewa ki koma gidan shikenan sai kuma Hajiyan ce ta ɓata miki rai ko kuma shi Umar ɗin ko kuma Alhaji.
Kawai dai bani da ra'ayin ci gaba da aiki a gidan ne.
To ai baki isa ba kuwa. Baki isa ba sai kin koma. Za ki koma gurin aikin nan. Haka kawai daga an baki an kin zo shikenan sai kuma to me kike yi min a gidan kuma? Ai abin da zaki ya riga kin gama kin iya ƙare. Ki ce ko ba za ki koma ba to Allah Hauwa'u sai kin koma.
Gani kin ce kina son gani na.
Dama ina son baka haƙuri ne akan abin da ya faru da kuma tasa da na tura maka, dan Allah ka yi haƙuri.
Da Allah dakata. Bari ki ji na gaya miki. Wallahi tallahi ba zan ƙara barki ƙara fama min wannan ciwon da kika samu a baya ba.
Kaga Umar, abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Ka tsaya ka saurare ni saboda ni ma na damu da abin da ya faru.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Kawai ki cire ni a ranki. Ki sani kin rabu da ni har abada kuma ni ma na rabu da ki. Ki je ki rayuwa ki bani da rayuwata. Ina fatan kin fahimta.
Matar so ake yin aure. Matar so ake yin aure.
Umar, baka da wani zaɓi da ya wuce ka rabu da Hauwa, sannan ka koma wa Ummi ku ci gaba da soyayya.
A'a Yusuf, ina matuƙar son Hauwa a raina. Ba zan iya daina son Hauwa ba gaskiya. Kawai ina ganin rabuwa zan yi da Ummu.
Umar, idan za ka iya tunawa, na sani Ummi ka fara so kafin Hauwa. Daga baya Hauwa ta shigo rayuwarka, Umar. Umar, ina so ka sani ita soyayyar gaskiya ba ta gushewa komai wuya komai rintsi.
Me kake nufi?
Ina nufin ka dawo da Ummi cikin zuciyarka tunda ita ma ta dawo da kai rayuwarta. Ka dawo da soyayya tsakaninka da Ummi zai kawo ƙarshen duk wani mujadala da kuke yi tsakaninka da mahaifinka da ƴar uwarka akan maganar soyayyarka da.
Ok, idan na fahimce ka, kai kana goyon bayan Ummi ne kenan ko?
Ba goyon bayan ta nake yi ba, maslaha nake ƙoƙarin samun maka daga kai har ita.
Matar so kina nan a raina ginshiƙin rayuwa.
Me yasa hakan take faruwa? Da farko Hauwa, yanzu kuma Ummi? Me yasa Dadi ya yarda da auren Laila da ya Umar sannan kuma daga baya ce ya fasa? Kenan hakan yana nufin Dadi ya san Laila? Tunda tun washe garin da ta zo gidan nan ya ce ya fasa? There must be something.
Sai ki gaya min meye dalilin da yasa zaki ce ba za ki koma gidan nan aiki ba. Yanzu saboda Allah da Annabi mutanen nan ba abin da ba su yi mana ba. Ki zo ki ce wa ke ba za ki koma gurin aiki ba. Butulci kike yi? Butulci za ki yi musu?
In Allah ya yarda zan nemi wani aikin.
Aikin kina abin yana rufa mana asiri kuma ki ce wannan wai za ki nemi wani aiki, aikin na gidanku ne da za su ɗauki aiki nan da nan su baki aiki, ba ki ga wahalar da aka sha ba kafin ki samu wannan ɗin. Kuma an samu wannan kuma ki ce ke ba za ki zauna ba, ba za ki yi aiki ba. Eh? Sai ki gaya min dalilin da ya sa.
Ni fa wallahi ba zan koma gidan nan in ci gaba da aiki ba.
Ya yi kyau. Kada Allah ya sa ki koma. Ki ta zama, ki zo mu zauna. Kuma wallahi za ki ga abin da zan miki a cikin gidan nan. Haka kawai.
Ya ce baya so na. Kuma ba zai yafe min ba. Da alamu har yanzu fushi yake yi da ni.
Dama kina tunanin zai yafe miki ne? Ko kina tunanin zai manta da abubuwan da kika yi mai cikin sauƙi ne? Ummi, ba zai taɓa yafe miki abubuwan da kika yi mai ba cikin sauƙi.
Ai ya san ina son shi. Saboda na zubar da mutunci na na ƴa mace har na furta mai ina son shi. Wannan bai ishe shi hujjar da zai sa ya ji a ran shi ina son shi ba.
Ya ishe shi, amma shi ma ya sha furta miki kalmar yana son ki ya fi sau 100. Ta ya za ki iya kwatanta nauyin waɗannan kalaman da ya faɗa miki ya fi sau 100 da wanda ke kika faɗa mai sau ɗaya kawai?
Matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so.
Ko da a bakin maƙiyi, Kalmar so tana da daɗi, bare kuma ta masoyi. Ni na tabbatar yana son ki, hora ki kawai yake yi.
Horo. Na horo. Na horo. Ya kamata ya daina azabtar da zuciyata haka.
Matar so, matar so, matar so, matar so, matar so,
Baba mai gadi. Baba mai gadi.
Na'am. Ranki daɗe.
Da Allah kaina ke ciwo, maganin ciwon kai zaka nemo mu.
To shi ke ranki daɗe. Za a samu yanzu. Za a samu.
Salamu alaikum.
Ai baka zuwa.
A baba.
Dan da zuwa. Dan da zuwa.
Ya Umar, dama ina son magana da kai.
Ok, to mu je cikin wanda sai mu zauna ko?
Ya Umar, na yi farin ciki da abin da kai, kuma dama hakan ne ya dace. Sannan ba kowa ka kankarwa mutunci ba face family ɗinmu.
Me kenan?
Da ka rabu da waccan yarinyar mana.
Wace yarinya kenan?
Kaska raɓo mai jini, ko kuma in ce macijiya da bata ramin kanta.
Sai kwana kwana kike, ni fa yanzu ban fahimci inda kika dosa ba. Ki fito ki gaya min me kike nufi ne wai menene?
A'a, Hauwa mana da ka rabu da ita.
Wai me yake shirin faruwa da ni ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matar so kina nan a raina ginshiƙin rayuwa. Sonki yana yi min yawo a ciki na jikina. Matar so nake yin tunani ko ina in na zauna. Kyawun fuskar ki ga haƙurinki ya taɓo zuciyana. Tare da ke nake so mu zauna ko dare ko da rana. Matar so wajen nutsuwa da karatu kin yi wa oranta.
Soyayya adan zuciya ce, matar so yaushe zana huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yan uwana. Ashe akwai matsala babba a baiwa mutum amana ya tauna. Matar wana tara su kura aka baiwa ajiyar kaina. Kai kuka bar batu na soyayya dan ceton cikin zuciyata.
Karbi amana ta matar so, bana so a sanya ta kuka. Zo ki guri na na zamo yaya a gare ki kin ji matar so.
Ina so miki wasu tambaya ne.
Tambaya kuma? To ina jin ki.
Laila, menene alakan da ke tsakaninki da dad ɗina?
Babu wata alaƙa da ke tsakanina da mahaifinki face na ɗauke shi matsayin mahaifi tun da mahaifinki ne.
Ƙarya kike, Laila.
A wani dalili zan miki ƙarya? Me kike zargina da shi kuma me dalilin wannan zargin?
Idan haka ne, menene dalilin da yasa ya canja maganarsa akan tsakanin ke da ya Umar?
Wannan kuma ke zan tambaya.
Kin fi kowa sanin amsar tambayar. Don haka ki faɗa min ko ma menene, na san mahaifina kuma ke ma na san ki.
Kaka, ina za ki?
Na za ni tafi barin gidan zan yi.
Lafiya?
Lafiya kenan. Ba dole mu bar gida ba? Wanda ya kawo mu gidan ya sai mana gidan ba ta ganin mutuncinsa.
Ba kya ganin darajarsa? Mutum mai mutunci, mai daraja, mai ɗaukaka kin ki?
Yi haƙuri kaka.
Ba wani zancen iya haƙuri, ke ma shigewa ciki zaki ki je ki haɗo kayan ki, ina jiran ki. Kin dube shi fa ido da ido Hauwa'u, kika dubi mutumin nan kika ce masa wai ba kya san shi. Kuma sannan dan tsabar rashin kunya mu zauna masa a gidansa? Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Dan haka ki shiga ciki ki je ki haɗo babba da ƙarami ki zo mu tafi. Dan ba za mu zauna da mutumin da ba kya ƙaunarsa kuma yana kyautata mana mu zauna ba dan ba mu da kunya, ba zai yiwu ba. Shiga ke ma ki je ki ɗebo kayan ki. Ki haɗa kayan babba da ƙarami ki zo mu tafi.
Matar so, matar so, matar so, matar so.
Daren jiya kwana na ban yi bacci ba. Sakamakon ina ta tunanin ki.
Kai haƙuri, ni ma na san ban kyauta ba. Sannan kuma na yi nadamar abin da na yi maka.
Ba sai kin faɗa ba. Ni na tabbatar da cewa lallai lallai kina so.
Na ji daɗi sosai da ka dawo gare ni, kuma na ji daɗin yadda ka fahimce ni. Oh, ga yayanmu nan ya zo.
Ok, yayi ne da yake nan.
Motarsa ce.
Gaskiya ne. Amma na yi farin ciki ma da zai same ni ina nan. Kin ga dama an daɗe ba a gaisa ba ko?
Gaskiya. Yaya san da zuwa.
Ya san da zuwa.
Waye wannan?
Yaya Umar ne fa, baka gane shi ba?
Na gane shi mana. Shi yasa nake son san dalilin me ya kawo shi gidan nan.
Eh, daman yaya shi ne wanda nake so in gabatar maka zan aura.
What? Wannan? Ki rasa wanda zaki kawo min a matsayin miji sai wannan? Kaf garin nan?
Yaya ni ne fa.
Kai ɗin fa. Sai me idan kai ne? Kaga, bari in gaya maka. Daga yau, kar in sake ganin ƙafanka a cikin gidan. Sannan idan ta fita waje, bana buƙatar in ga alaƙarka da ita a waje ko hanya ta bi, ka canza. Idan ba haka ba kuma, matakin da zan ɗauka za ka sha mamaki. Ina fata ka fahimta. Ina so ka canza.
Yaya.
Min shiru! Fita daga gidan nan. Ba ka jina ne?
Get out of my house!
Faruk kuma, wani Faruk?
Faruk saurayin Aisha wanda ya mata barazana a kwanakin baya.
Ya fito ne?
Ƙwarai ko ya fito dan har sun haɗu ma.
Wata sabuwa.
Daddy.
Ke. Na ki fita da daddare?
Daddy, ba inda nake.
Tambayar ki nake nace da ke. Ina kike fita da daddare?
Daddy, ba na zuwa ko ina.
Da suwa kike zuwa kike haɗuwa da daddare?
Babu Daddy.
Me yasa kike barin gidan nan da daddare kike tafiya kike yawon balbal gantali? Kar ki ga na shagwaɓa ki. Ina yi miki duk abin da ya dace uba ya wa ƴarsa. Ki ɗauka wai tsoro ne ko ina so wai rayuwar ki ce da ta lalace. Kar Ki ga ina bin ki a hankali, ki ɗauka cewa tsoron ki nake ji ko kuma akwai wani abu da nake nema ki min a rayuwa. Kar ki ga cewar na saka miki ragama komai kina yin abin da kike dama a gidan nan, ki ɗauka cewa kin fi ƙarfi na ne. Aisha, ba ki isa ba.
Daddy, Daddy, baka saba yin min irin haka ba, Daddy.
Yau an miki haka. Ina kike zuwa?
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi.